Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 12. Tunda mahaifinmu ya mutu shikenan kowa ya juya mana baya, wanda ashe duk soyayyar da kowa yake nuna mana duk ta ganin idon mahaifinmu ce. Ba na so ko kaɗan ina tuna bayana domin ji nake tamkar na haɗiye zuciyata na mutu, wanda ko maƙiyina ba na fata ya irin rayuwar da na yi a baya. A yanzu ma I'm scared, I'm scared kada abin da ya faru ya sake faruwa, duk da dai yanzu da sauƙi domin ba ma ƙarƙashin mulkin kowa, sai dai wahalar rayuwa ce za ta dawo mana sabuwa. Ni ba namiji ba, ta ina zan fara? Dole na nemi hanyar ci gaba da kulawa da su. Da wannan mafarkin na ji zuciyata ta ƙarfafa tun daga ranar da na haƙura da tunanin komawa gidan Anty Labiba har zuwa yau da muka rasa madafa. Kuɗin da muka shiga tarawa domin hidimomin Bahrain dole a hankali muka shiga zaro su. Da kaɗan-kaɗan muna cin abinci da su da sauran 'yan buƙatocin rayuwa. Duk irin burin da muka ci akan walimar Bahrain haka ya tashi a banza domin ba wani abin kirki muka taɓuka ba. Sai dai kuma ina matuƙar alfahari domin ya samu ya sauke Alƙur'ani mai girma cike da ingantaccen karatu wanda ya samu kula yadda ya kamata, alhamdulillahi. Zancen graduation ne dai muka jingine muka ce su bar shi zuwa next year mu gani. Dama ganin ƙwazonsa ne ya sa malaman suka ga cancantarsa akan ya kamata ya zana jarabawar daga primary 5, amma tun da hakan bai samu ba sai muka ce a bar shi primary 6. Insha Allah kafin lokacin muna fata Allah ya yalwanta mana. Yaya Jafaru shine ya tsaya mana akan wasu abubuwan, duk da cewa shi ma ba wata sana'a ce da shi ba da ta dindindin, domin ɗinki ne kawai yake yi, kuma ɗinkin idan ba lokacin sallah ba sai a fi sati ɗaya ba a kawo masa kala ɗaya ba. Sai aikin ƙarfin da yake fita idan ya samu aikin siminti da fenti. Amma a haka yake kukutawa idan ya tarar ba mu ci abinci ba ya samu ya sama mana wani abun. Yaya Hamza ma haka, sai dai yau da gobe ta bar komai. Sai dai yau da gobe bata bar komai ba, haka muke rayuwa ba tare da na sare ba. Kullum cikin bincikar Maman Fakiha nake idan akwai wani aikin da zan yi don Allah ta samar mini idan an samu. Wankau ko duk an so mana take muna yi domin akwai rijiya a gidan namu kuma tana da ruwa ko da yaushe. Da wuri nake tashin Bahrain ya cika mini manyan robobin aikin kafin ya fita makaranta. Idan mun kammala aiki sai mu wanke ni da Ammi, wanda ba laifi don 2,000, 1,500, 700 duk muna samu. A haka kuma Maman Fakiha ta samo mini gidan wata mata wacce kullum aikin kawai shine na riƙa zuwa kullum safiya ina yi mata wanke-wanken kwanoni, shi kaɗai ne aikin. Wai almajirinta baya nan, ita kuma ta tsani wanke-wanken kwanuka a rayuwa. Shi yasa kawai ta ce a nemo mata mai yi duk wata duk wata 2,000, kuma kwanukan ba wani yawa ne sosai ba. Shi yasa da na je ba jimawa nake kammalawa na koma gida. Mutane a duniya kala-kala ne, wanda ni dai a duniya ta banda kamar Anty Labiba. Kullum kwanan duniya na tuna da ita sai hawayen kewarta sun wanke mini fuskata. Ita wannan sabuwar matar ko da zan je kayan suna nan ta riga ta fito da su waje. Iyaka na wanke na bar mata a nan inda ta fito ta shigar da kayanta. A wurin wanke-wanken idan na tarar da abinci na juye, idan kuma ban tarar ba na kwashi ƙanzo idan akwai na je gida na shanya a rana. A wannan aikin na yi wata 2 ina yin sa, a yanzu na shigo na uku. Mai ƙarami shi ke da babba wata rana. 2,000 nan idan ana tarawa a hankali wata rana za ta zamo 10 idan an yi haƙuri. Kayayyakin ƙulle-ƙulle da muke siyarwa ma kullum idan su Yaya Jafaru sun fito majalisa ba kunya haka nake fitowa na ajiye gaban ƙofar mu in kira sunan Yaya Jafaru ko ya Hamza in ce su duba min. Da wannan ne muka ƙara samun customers ɗinmu suka ninku masu shigowa saye har cikin gida. Tsarin rayuwata da ta Fakiha sun yi hannun riga saboda dalilai da dama. Na farko dai ita ɗin tana da Yaya Jafaru, tana da Yaya Hamza, tana da mama, tana kuma da baba da ma sauran 'yan uwa. Sannan dukkansu ɗauke suke da nauyinta, shi yasa duk da su ɗin ba wasu masu ƙarfi ba ne, ta fi ni nesa ba kusa ba. Sannan gata tana zuwa makaranta both Islamiyya da boko, ni kuma ko ɗaya ba na yi. Tana da ƙawaye kala-kala wanda ni daga Ammi sai Bahrain sai ya Ashiru da na rasa da kuma yanzu yayyinta da suka zamo yayyuna. Bayan waɗannan mutanen ba ni da wasu da nake Wata hulɗa da su. Duk ranar da ba ta zuwa makaranta, to da yamma za ta zo ta fito ta soya awara wanda kuɗin nata ne, mallakinta ne, ba na wani ba. Daga lokacin da ta yi wasu baƙin abokan da suka zo ta kira ni gidansu da sunan mu gaisa, suka dinga faɗin wai kalata ba ta aikatau ba ce, ya sa na ja layi tsakanina da ita. Abubuwa da dama suka saka na ji cewa ita ɗin ba ta dace da ni ba. Hakan ya sa na ja tungata tun da ban na ja tungata wanda tun bata fahimce ni ba har ta zo ta fahimta daga baya, ita ma ta yi baya-baya da ni. Yau ma ko da na wayi gari bana jin daɗi, dama kwana biyu malaria na damuna, gashi na sha magani duk a banza domin zazzaɓin dai na nan ba inda ya tafi. Hakan ya sa ya Jafaru ya shigo gidan, sai ya ce da ƙara shan magani kafin ya je wani aiki ya dawo, idan zazzaɓin bai sauka ba sai mu je kemis a yi mini allura. Da haka na yi ta lallaɓawa har yamma. Ina kwance na ɗora kaina kan cinyar Ammi muna fira, sai ga ya Jafar ya shigo. Da ƙwarin gwiwarsa ya kalle ni ya ce, "Binafa, albishirinki." Murmushi na yi ina mai jinjina kaina na ce, "Goro fari ya Jafaru." "Uwar gijiyarki Labiba ta kira ni da kanta ta ce in faɗa miki, ke kuma ki faɗa wa Ammi, gobe tana neman ki ƙarfe 12 na rana." Wata irin zabura ne da ƙarfi na miƙe tsaye ina zaro ido na ce, "Da gaske kake ya Jafaru? Don Allah da gaske kake ko dai zolaya ta ce kake? Me yasa zan zolaye ki, ga ki ma kwance kina fama da jiki?" Ina wurin aiki na ta kira ni na ɗauka, ta ce min sunanta Labiba, in ce miki tana neman ki. Wani ban ihu na buga tare da maƙalƙale ya Jafaru cike da farin ciki na ce, "Alhamdulillah Allah. Ke Binafa, me haka?" Cewar Ammi cikin ɗan alamun tsawatarwa, wanda hakan ya sa ba shiri dole na sake sa. Na dawo na rungume ta ina farin ciki duk da ban san dalilin kiran ba. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke sannan ta ce, "Ki daina duk wannan murnar Binafa, domin ban amince ki je ba." Cikin wata irin razana na ce, "Me kika ce Ammi?" "Anti Labiba ce fa." "Eh, na sani mijinta ya kore ki, sannan dama can ba tsayawa aka yi neman ba'asi ba, ko da ta ce tana son ci gaba da zama da ke hakan ba zai yiwu ba, domin wannan kishiyar tata da 'ya'yanta ba za su bar ki ki zauna lafiya ba, domin wulaƙancin da za su yi miki a yanzu sai ya fi wanda suka miki a baya." Girgiza kai ya Jafaru ya ce, "Ba na tunanin haka fa Ammi, domin cewa ta yi ta zo ta same ta kan kwana ba a gidansu ba. To ina ga wataƙila dai, to ban dai sani ba gaskiya, amma dai cewa ta yi ta zo ta same ta kan kwana, kin ga kenan ba mu san dalilin neman ba, saboda haka kada ki yanke hukunci cikin rashin sani." Zuciya ta cike da wani irin tsoron kada Ammi ta hana ni zuwa ganin Anti Labiba, na shiga kallon ta tamkar idanuna za su fito waje. Ni wallahi ko ba zan koma gidansu ba, ganin ta kawai ya wadatar da ni domin ina jin kewarta a raina daga ita har 'ya'yanta. Jinjina kanta tai ta ce, "Shikenan, na amince ki je, amma kuma ba zan yarda ki koma da yi mata aiki ba." Cikin jin daɗi na ce, "To Ammi, insha Allahu, na gode sosai." Hannu ya Jafar ya miƙa cikin aljihunsa ya ciro kuɗi ya miƙo mani yana faɗin, "Ga wannan 2000 ce, ku yi haƙuri da ita, sai ku haɗa da abin da kuke da shi ku lallaɓa." Kallon shi ne wanda duk siminti a jikinsa ya gama ɓata shi na ce, "Mun gode sosai ya Jafaru. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya maka dukkan buƙatocinka na alkhairi." "Ba komai Binafa, Allah dai ya sa mu dace." Daga haka ya fice zuwa gidansa, yana shiga ya ciro 3000 ya baiwa maman shi. Mamansa, shi kuma ya soke 1000 aljihunsa, sannan ya ɗauki botiki ya janyo ruwa a rijiya ya je ya yi wanka. Bayan ya fito ya ɗauki abincinsa ya ci sannan ya shirya ya fice. Ni dai tun da ya Jafar ya faɗa min cewa Anti Labiba na nema na, gaba ɗaya na nemi ciwo na na rasa. Har gari ya waye ban yi wani baccin kirki ba domin tunani ne fal a cikin zuciyata. Da wuri na shirya na je gidan maman Abul na yo mata wanke-wankenta na dawo, ina yi ina duba lokaci. Kallo na Ammi ta wacce ke ɗauke da farantin farin wake wanda za ta ƙulla a leda ta ce, "Binafa, ko me za ta faɗa miki ban yarda ki ci gaba da aiki a gidansu ba." "Insha Allahu Ammi, ba zan yi ba." Da haka muka yi sallama na fito na kamo hanya har na iso bakin kan kwana inda ta ce na zo na same ta, kuma abin mamaki sai gashi na tarar da motar ta tsaye a wurin. Ko da na fito gida ƙarfe 11:20, hakan ya tabbatar mini cewa ta san muhimmancin lokaci. Tana ganin na ƙaraso ta buɗe motar ta ce mini na zagayo na shigo ta gefenta na zauna. Ina shiga ta kalle ni cike da kewa na ce, "Ina wuni Anti Labiba?"
Lafiya ƙalau Binafa, ya kike, ya haƙuri kuma? Alhamdulillah, ya sa nan? Sa nan lafiya ƙalau suke. Kin samu wani gidan aikin ne? Gyaɗa mata kai nayi na ce eh, a wanne guri ne? Can ne saman unguwar Morin Islamiyyar Abu Musa. Masha Allah, nawa ake biyan ki? Wanke-wanke ne kawai nake mata sau ɗaya a rana, duk wata 2,000. Ok, to dama wata shawara na yanke akan cewa ko za ki koma gidan su Hajiya ta ki ci gaba da aikinki a can. Ganin irin kallon da na bi ta da shi ya sa ta girgiza kanta ta ce no, kada ki ɗaga hankalinki Binafa. Ba wani abu ba ne, ba don yana gidanmu ba, mutane ne masu kirki da daɗin zama. Insha Allahu za ki ji daɗin zama da su. Ki je ki sanar wa mamanki yanda muka yi. Can ne gaba da mu wurin gidan Yarima, ba nisa sosai. Idan ta amince sai ki kira ni da wayar wannan yayan naki. To yayi, insha Allahu zan sanar mata. Duk yanda muka yi da ita zan kira ki. Motar ta tayar muka kamo hanya, tana yi tana tambaya ta hanyar mu har muka iso titin da daga shi sai hanyar shiga layin mu, sannan ta sauke ni ta ce mini tana jiran feedback. A bakin titin da ta ajiye ni a nan na ci karo da Yaya Jafaru, jikin shi butu-butu da siminti, da alama daga wurin aiki yake, shi ma kuma cike da nuna kulawa yana murmushi ya ce mini a da alama dai tattaunawar ba mai jimawa ba ce. Na ga har kin dawo. Murmushi ni ma na mayar masa ina mai jinjina kaina na ce masa eh wallahi kuwa. Me ta ce miki? Allah ya sa ba zancen komawa aikin ba ne, na ga Ammi ta ɗauki zafi sosai. Kai dai bari ya Jafaru. Wata magana ce kuma ta daban ta zo min da ita. Maganar ta wacce ta yanke jin wani uban hon da ake ta ruga mana tamkar mai motar zai bi ta kanmu ya wuce. Hakan ya sa ba shiri cike da hanzari muka yi gefe. Muna masu ƙure motar da kallo. Wani irin mummunan faɗuwar gaba ne na ji ya riske ni lokaci ɗaya. Bayan na yi tozali da mamakin motar. Oh, wai Binafa ce, sannunki. Da ƙyar na iya ƙaƙalo kalmar ina wuni daga can ƙasan maƙogwaro na. Na jefa mishi wacce na san zan ɗauki tsawon lokaci ina jimami da baƙin cikin furta ta gare shi domin bai cancanta ba. Shi ma ɗin kallo na yayi da wani kalar murmushin mugunta a fuskarsa ya ce, na ga kina mini wani kallo mai kama da harara, ko? To ni dai ina fata ba ku ɓata min gidana ba. Ya kamata ma na riƙa zuwa giwaye giwaye gaskiya. Cikin nuna fusata ya Jafaru ya kalle shi ya ce, kai malam lafiya me haka? Wani kallon ya yi wa ya Jafaru mai nuna alamun gargaɗi sannan ya ce, kai kuma asuwa. Daga haka ya buga motarsa ya wuce. Kallo na ya Jafaru ya fuska cike da alamar tambaya ya ce, a shi kuma wannan wane ne shi Binafa? Wata irin nannauyar ajiyar zuciya na sauke a hankali na limshe idanuna na buɗe su sannan na ce, wannan shine wanda ya ba mu gidansa yanzu haka muka zauna. Muke zaune a kyauta. To amma shine zai riƙa miki magana na cin fuska da tozarci? Murmushi na ina mai girgiza kaina na ce, ba komai ya Jafaru, wannan ni ba komai ba ne a wurina, kada ka damu. Binafa. Ya Jafaru ya kira sunana a hankali yana mai bina da ido tamkar yau ne ya fara ganina. Kallonsa nake nima idona cikin nasa na ce, na'am ya Jafaru, shin zan iya sanin su waye ku? Wani guntun murmushi ne ya subuce mini da ta ba tare da na shirya ba na jinjina kai na ce, mu ɗin nan fa ba wasu ba ne ya Jafaru. Mahaifinmu ya rasu shekaru 5 da suka gabata, sai muka dawo hannun wan mahaifinmu, sai kuma daga baya ya koma Abuja ya bar mu a nan. Daga nan kuma ya sa aka kore mu daga gidan nasa. Sai wannan Uncle Ismailan da ka gani ya ba mu gida muka zauna. Cike da nuna tausayi a kasalan sai ya ce, Allah sarki, Allah ya kyauta. Wannan zamanin da muke ciki muddin mutum ya rasa majingina shi ya rasa ba majingini shi ya rasa ba wani ba. Idan ana ganin idon wanda ake kunya sai a rasa ma ina za a aza da kai, idan kuma ƙasa ta rufe mishi ido shikenan ka zama banza wanda bare ma sai ya fi ka muhimmanci. Hanya na miƙa kawai na ci gaba da tafiya, duk abin da ya Jafaru ke faɗi ina ji amma na kasa amsa masa domin shirin shine ya fiye mini alkhairi a yanzu. Wani gefen kuma takaicin Uncle Ismaila ne ya dabaibaye mini zuciya da a lokacin baya ne ko me zai yi ba zan iya buɗe bakina na gaishe da shi ba. To amma yanzu rayuwa ta ƙara yi mini wani karatun da na ɗauki darasi a cikinsa. Ba ko ina fushi yake yin tasiri ba da Hawa dokin zuciya. Da a ce a wannan ranar na yi haƙuri da abin da Muhsin ya yi mini kamar yadda na saba, da yanzu daddynsu bai kore ni ba. Hakan ya koyar da ni cewa ba a ko'ina rashin haƙuri yake yin tasiri ba, domin gashi na ƙare a matsala. Shi sa na ɗaukar wa kaina alƙawarin zama mai haƙuri kamar yadda Allah da manzansa suka koyar cewa mu riƙa yin afuwa da haƙuri. Hakan ya sa dole a yanzu na yi ƙasa da kaina kada na tunzura Uncle Ismaila har ya kai ga korar mu, kuma ba zan so hakan ba, domin idan ya kore mu ban san inda za mu nufa ba. Muna kaiwa ƙofar gida ya Jafar ya ce mini, Kin ga ba mu ko kai ga tattauna maganar da kuka yi da Hajiya Labiba ba, wancan banzan ya zo ya ɓata komai. Ya Jafar, ba komai, za mu yi shawara da Ammi. To ba matsala, Allah ya sa mu dace, amin. Gefen su Momi kuwa suna nan zaune suna ta cin duniyarsu da tsinke yayin da arzikin bana ya ci uban na shekarun baya. Anty Aisha na gidan har yanzu domin ta ce babu inda za ta sai ta yi shekara ɗaya ta cire marmari da kewarsu da ta kwasa na tsawon lokaci. Dole haka Ahlam ya dawo Abuja ya gaishe da su Momi, sannan ya juya ya koma London shi kaɗai. Ƙaninta Hafiz ma da ke karatu a Australia sau biyu yana dawowa gidan yana komawa. Ga abubuwan magana tana ganinsa amma ba ta da ikon yin magana. Haka Hassana ke tara samari kala-kala da sunan masu neman aurenta, wanda har ga Allah ba ya yi wa Anty Aisha daɗi ita da Husaina. Kawai dai ba su da bakin magana ne. Yau ma a fusace Daddy ya dawo gidan. Ya tara su a falo har Momi. Wuri ya samu ya zauna yana kallon Momi ya ce, "Wai Hajiya Zaliha, meye matsalar Hafiz ne? Na ce meye matsalar?" Wani kallon ta yi mai tare da ɗan ƙara muskutawa. Wani kallo ta yi mai tare da ɗan ƙara muskutawa kan kujerar kaɗan ta ce, "Kamar ya kenan? Kin san komai, Hajiya Zaliha. Da ke da ɗanki so kuke ku mayar da ni shashasha. In ba shi ba karatu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai kuɗi nake tura masa amma ban san inda ya dosa ba. Yaushe rabonsa da tura mini sakamakon jarabawarsa idan an fitar? Ni gaba ɗaya ban san ma a wanne aji yake ba, kuma ban san semester ɗin da yake ciki ba. Haba Alhaji, ka fa san sha'anin karatun nan na zamani komai ya dawo na kuɗi." Eh, ai ban Musa miki wannan ba, amma ki tuna ni ma na yi karatun nan ba wai ban yi ba. Ya mayar da ni wani hoti-ho, miliyoyin kuɗi kawai yake karɓa. To na menene? Daga haka ya miƙe yana wani huci ya fice ya bar musu falon. Shiru ne ya ratsa tsakaninsu tsawon lokaci wanda kowa da abin da yake sakawa a cikin ransa. Musamman Momi da ta yi zugum tana mai nutso cikin tunani. Daga ƙarshe dai ajiyar zuciya ta sauke ba tare da ta yi wa kowa magana ba, ta ɗauko wayar ta kamo lambar Hafiz ɗin ta kira. Sai da wayar ta yi ringing kusan sau uku sannan daga ƙarshe ya ɗaga muryarsa a ƙasa sosai ya ce, "Mommy, what up?" Cikin nuna tsantsar ɓacin rai ta ce, "Me kake yi a yanzu? Na ji muryarka ta yi ƙasa." "Ni ɗin wai? Ba abin da nake sai bacci, bacci nake shi yasa." Jinjina kai ta yi ta ce, "Ok, ina so in tambaye ka. Me ka gaya wa Alhaji?" "Miye fa? Kawai na tambaye shi 2M ne. Wai Hafiz, ina so ka faɗa min me kake da kuɗi haka?" Wata dariyar baki san gari ba ya yi mata sannan daga ƙarshe ce, "Momi, wannan wace kalar tambaya ce? Wanda ke karatu a Najeriya ya nemi kuɗi ballantana ni? Kawai dai kin san rayuwar komai ya dawo sai da kuɗi. Ka shiga taitayinka ka ji na faɗa maka. Yanzu ya zo yana faɗa akan cewa bai san halin da karatunka yake ciki ba, saboda haka ina so ka kira shi ka faɗa masa shekarar da kake da kuma semester ɗin da kake. Ka san halina Hafiz, da abin da zan iya yi ba sai na faɗa maka ba." Daga haka ta yanke kiran sannan ta mayar da wayar da ta ajiye a hankali ta rausayar da kanta jikin kujerar tana mai ƙara shiga nazari. Taɓa baki Hassana ce tana wani yatsuna ta ce, "Ni fa Momi kawai ina ganin Daddy rigima yake ji. Idan ba shi ba me abin tada jijiyar wuya saboda kawai Hafiz ya tambaye shi 2 million? Kuma dai ya fi ƙarfin kuɗin nan ballantana a ce." Kallon da Usaina ta ce, "Hey, ya kamata ki fahimci magana kafin ki yi sharhi a kai. Dan ya tambayi kuɗi ba laifi yayi ba. Amma dai faɗan da shi Daddy yake yi shine wace year yake, sannan a wace semester yake." Miƙewa Anty Aisha ta tana faɗin, "Allah Ubangiji ya kyauta ya sa mu dace." Daga haka ta shigewarta ta bar sa nan wanda.
Wanda 'yan biyu ne suka yi ta musayar kalamai yayin da Momi ta yi musu tamkar ba ta wurin har sai da suka gaji don kansu suka watse suka bar ta ita kaɗai. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba domin ji ci gaba da yadda za ta kaya. Kada ku manta da subscribe, liking, comment da kuma sharing. Bisalam.